A waɗannan kwanaki guda 10 na tsakiya ne Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya ta wato yaƙin Badar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara afkuwarsa a 17 ga wannan wata zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, wanda cikin wannan wata ne Allah ya ɗaukaka musulunci ya ƙasƙantar da kafirci da tutarsa. Saboda haka waɗannan kwanaki 10 na tsakiya kwanaki ne masu girma, masu albarka, kuma kwanaki ne waɗanda ya kamata mu amfani da su wajen tantance gaskiya da ƙarya a rayuwarmu gaba ɗaya, a sana'armu, a mu'amalarmu, a duk abin da muke yi na yau da gobe. Wannan kwanaki 10 kwanaki ne wanda ya kamata mu tsaya mu yaƙi duk wata ɓarna, mu yaƙi duk wata ƙarya, mu yaƙi duk wani abu da muke na ba daidai ba, kuma mu taimaki duk wata gaskiya da duk wani abu wanda yake shi ya kamata mu na daidai a zamantakewanmu da mu'amalarmu da ibadanmu tsakaninmu da mahaliccinmu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wannan kwanaki 10 suna da mahimmanci ƙwarai da gaske, kamar yadda Malam Ibnu Khuzaimata ya rawaito, Alhafizul Munziri ya ambaci wannan hadisin cikin littafinsa At-Targhib wa Tarhib. Cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya siffanta watan Ramalana da cewa shaharun awwaluhu rahmatun, wata ne wanda farkonsa jin kai ne, wa awsatuhu maghfiratun, tsakiyarsa kuma gafara ne, wa akhiruhu itqun minan nari, ƙarshensa kuma ‘yantuwa ne daga shiga gidan wuta. Kaga dai wato wannan tsakiyar nan lokaci ne da ya kamata mu jajirce wajen neman gafara ta Ubangiji. Allah ya gafarta mana, Allah ya ‘yanta mu daga shiga wuta.